Bismillahir Rahmanir Rahim. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 14. Jummalo ai wani irin ihu ta saki, kawai sai ta kukan kura ta kansa ta cikume shi. Ganin abin da ta yi ya sanya ƙafarsa babu imani ya tokar bakinta, ta ne ya fashe jini yana zuba. Ganin abin da ya yi mata ta ƙara kukan kura ta kansa. Idanunsa a rufe ya fara dukanta kamar yana dukan ɓarawo. Mai gadi ya ji kukanta da sauri ya fito yana salati tare da kurma ihu yana faɗin, "Jama'a, ku fito, za a yi kisa." Mami da take kicin tana girki, Daddy kuma yana falo yana karatu. Suka ji muryar da kukanta sama-sama. Lalibe ya ɗaga a daidai lokacin da Mummy ta fito a sukwane tana faɗin, "Na shiga uku, Aliyu zai yi kisa." Da gudu ya bai ta zuwa waje, ransa a ɓace yana zuwa ya wanka masa mari wanda ya sanya ya mutuwar tsaye saboda zai iya cewa tun da ya girma bai taɓa dukansa ba. "Kai wani irin mahaukaci ne, kai ce ta za ka yi?" Ya masa tambayar yana kallonsa. Sai ya juya gurin Jummalo da bakinta ke zubar da jini sosai tana ihu. Amma idon ta ba hawaye. "Na rantse sai na kashe shi tun da ya buge ni saboda an ga kakata ta mutu shi ne za a kashe ni. Wayyo kakata ne, ki dawo duniya ki gani ana cutar da ni, babu mai rama min kakata ni, don Allah ki zo ki rama min dukan da ya min." Ta ƙarashe maganar tare da daka tsalle ta faɗi ƙasa tana birgima. Ganin haka duk sai jikinsu ya sanyi. Daddy ya kalle sa da yake huci kamar mai sace, "Aliyu, in har ka ƙara ɗora hannunka a jikinta ban yafe maka ba." Ya ƙarashe maganar da muryar da ya bayyana tsananin ɓacin rai. "Wace irin mahaukaciya ce za ta zo daidai windo na tana min kuka, amma baka gani ba Daddy, shi ne kamare ni?" Ana ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. "You need to settle with her. She is your sister." "Never!" Ya ce tare da ɗaga hannunsa jin abin da Daddy ya ce. Ganin Daddy ya yi shiru sai ya ɗora da cewa, "Never, wannan ki damar ta zama sister na. In har yarinyar nan za ta ci gaba da zama nan, ba za ƙara zuwa Kaduna ba." Yana ƙara shi faɗin haka ya wuce cikin ɗakinsa ba tare da ya damu da kiran da suke masa ba. "Ka gani ko? Dama na san haka zai faru. Babu yadda za a yi su yi rayuwa under roof ɗaya. Ya zama dole su yi. I know what I will do." Daddy ya ce tare da juyawa ya shige cikin falo. Hannunta Mami ta kama cikin takaici da take kuka, miyau da jini duk ya haɗe. Kallonta dai sai ta ji tamkar za ta yi amai. "Please Jummalo, wannan abin da kike, don Allah ki daina. Kin wuce yin haka, duba ki ga yadda kika yi kasanta." "Ni dai a mayar da ni da magara. Na tsani kowa a gidan nan." Ta furta ba tare da shayin komai ba. "Ok, shiga ki wanke bakinki, yanzu direba zai mayar da ke." Mama ta faɗa hakan ba tare da ta yanke shawara ba. "Ƙarya kike yi, haka jiya kika ce min, don haka sai kin rantse." Jin abin da ta faɗa sai mamaki sosai ya kama ta, ganin duk girmanta ta tsere ta sai ta rantse. "Let's go in, Jummalo." Ta kama hannunta da ƙarfi suka shige ciki. Daddy da yake Safa da Marwa cikin tsananin damuwa falo, ganin sun shiga cikin sai ya wuce sashen Aliyu, wanda ya gama haɗa kayansa yana shirin fita. "Aliyu!" Ya ji muryar Daddy ya kira sunansa cikin fushi ya juyo fuskar. Zuciyarsa har tafasa take yi. "Aliyu, you are not going anywhere and dole ka ɗauki Jummalo a matsayin ƙanwarka. Don haka ka aje jakarka yanzu ka kai ta makarantar su Umma a yi." Kallon da ya masa sai ya kasa ƙarashe maganar domin dama ƙarfin hali yake yi, amma kuma ya zama dole ya san yadda zai haƙura da tafiya. "Ni na ɗauki waccan kucakar a motata? Over my dead body," ya ce tare da zagaye kansa da yatsu biyu ya wurɗa su. "Dole za ka ɗauke ta, a matsayina na mahaifinka ne maka umarnin nan," ya ce yana kallonsa cikin ɓacin rai. Lokaci guda ya yi da na san zuwa Kaduna, domin abin da ya gani ya gwammace bai zo bikin ba. Idanunsa suka kaɗa suka jazir saboda tsananin tashin hankali. Tunani yake ya za yi ya sanya ta a cikin motarsa har ya shaƙi numfashi da wannan body odor da take da shi. "I'm sorry, Daddy, I can't take her to the school. You can send your driver. Please, saboda kafin na ƙarasa na tabbatar na amayar da kayan cikina." "You must go and it is an order," Daddy ya ce tare da juya zai fita. Ganin haka ya taru gabansa cikin tashin hankali. "Daddy, you are going to waste your money. Saboda wannan mahaukaciyar da ko alphabet, I don't think she can read. Ko da ce bata iya ba, dole zan saka ta saboda babu yadda za na zauna da ita ba ta zuwa makaranta. Alhalin nawa yaran suna zuwa. Taimakon ta zan yi. Ka san yadda taimakon maraya yake. Don haka ina maka kwaɗayin samun wannan ladan. Then you can go ahead. Amma I'm not going anywhere." "Dole ne ka yi, bari na je ne mata magana ta yi wanka." Ya furta cikin muryar da yake gaskanta masa da umarni ya bashi. Yana fita ya kai wa iska naushi tare da zama cikin ɓacin rai. Me ya sanya na zo Kaduna? Da na san wannan mahaukaciyar na nan, babu abin da zai sanya na zo.
Saboda na tsare ta sosai, ya furta cikin takaici. Tunda Daddy ya ce dole sai ya je, ya san ba shi da mafita, abu ɗaya ya sani, yana da zai koma Abuja. Ɗaukar turare wanda zai ringa fesa a motar duk bayan mintuna, kuma ya rantse ba da motarsa zai kai ta ba. Haka ya zauna cikin takaici kamar zai fashe da kuka. Daddy da ya shiga ciki kansa ya ɗakin su Umman ya wuce. Ya samu Momi tana zuba mata ruwa tana wanke jinin da yake zuba. Allah sai ya saka min mugu azzalumi mai kama da zabiya. Wa ke Jimmalo, wa ya gaya miki ana zagin babba? Dan uwanki ne fa, don haka kar ki ƙara zagin sa ta gayo ya Aliyu zaki. Da na kira shi da yaya gara baki na sar kashi. Shi ba yayana bane, kuma zan ci gaba da zagin sa in har zai ci gaba da mini mugunta. Ni ma soja zan zama, na sanya bindiga na harbe shi bayan na rama zaluncin da yake min. Ta ƙarshe maganar cikin sallar rashin kunya. Mami kasa ce mata komai tai, gani da take maganar sai kuma ta fashe da kuka. Kakata ne, ki taso ki ga azzalumin nan ya ƙara duka na. Ko yi masa batulwaki, ki mayar shi masaki. Daddy ne ya gyaran murya wanda duk ba su san ya shigo ba. Mami ta kalle shi tare da sakin ajiyar zuciya da ƙarfi. Ki sanya ta wanka, Aliyu zai kai ta ya sanya ta boko da Islamiyya. Sai daga nan ya wuce ya kai su Umma. Kallonsa suka ya tare, Jimalojin za a sanya ta makaranta ya sanya ta masa banzan kallo. Mami ko jin Aliyu ne zai kai ta, ta ce Aliyu ne zai kai ta makarantar? Ta yi masa tambayar cikin razana. Makaranta? A radi babu makarantar da zani har ta makaranta arna? Jimmalo ta ce tana jijjiga. Takaici ya sanya Daddy kasa amsa mata. Sai ya kalli Momi ya ce eh, kuma na yi magana da shi. Kar ya je ya kashe 'yar mutane, ta ce a razane, ba zai fara ba, tunda yana da ilimi. Ya san hukuncin wanda ya kisa. To in ya cutar da ita fa, ka san Jimmalo ba kunya ne da ita ba, dole ta yi masa abin da zai harzuƙa shi. Sannan shi kuma bai da haƙuri, zan haɗa shi da su Nusaifa, kuma bayan ga haka ya zama dole na ka sasanci a tsakaninsu. Ban san lokacin da zan mutu ba, kin ga duk ranar da na kwanta dama Aliyu shi zai zama uba a gidan nan. In har ba sa shiri ba zai kula da rayuwarta ba. Ta ce don sam shawarar bai mata ba. Ki sanya ta ta yi wanka, ta canza kayan jikinta, sannan ta fito. Bari na yi wasu Nusaifa magana, na ga suna falon sama. Ya saurin fita kafin ta gaya masa ba za ta iya ba, domin abin da ya karanta a idanunta kenan. Mami kallon Jimmalo ta sai ta kasa ciya komai. Ki bar kallo na, saboda ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba zan yi wankan nan ba. Sannan a mayar da ni da magara. Dabara ce ta faɗo Mami ta ce, kin ga kuma in kika yarda, kika yi wankan nan, sannan kika bi su, aka kai ki makarantar, kin samu hanya mafi sauƙi da zaki koma da magara. Kawai guduwa zaki. Ta furta mata hakan, don ta san babu yadda za a yi ta samu ta gudu. Shiru ta yi kamar mai tunani, sai can ta nisa ta ce, amma ba zan yi wanka ba, daka tsami. Ke da an yi magana ki ce daka tsami zaki? Kin san irin warin da kike kuwa? Zan gaya miki gaskiya wallahi. In har ba ki wanka Jimmalo, mutane gudun ki za su ringa yi a nan. To ni ina ruwana, dama ni kaɗai nake son na yi rayuwa ta yi. Ta furta ba tare da ta damu da warin da ta ce tana yi ba. Ki wankan dai na yau kaɗai, tunda ana sanya ki a makarantar guduwa zaki. Mami ta ce cikin rashin dabara abin da za ta ce mata, wanda zai sanya ta wankan in har ta ƙi. To bari na yi wankan, amma na rantse ba zan zauna a gidan nan ba. Wancan mugun mai kama da zabiya yana nan. Tunda Momi ta ji ta amince sai ta nufi hanyar fita kawai don ta gaji da rarrashinta. Jimmalo ta tsaya ta yi cikin takaici domin an takura ta tunda aka ce ta yi wanka. Ita babu abin da ta tsana kamar wanka. Ta ɗauki tsawon lokaci ko tana tunanin ta yi ko kar ta yi, sai kuma ta rarrashi zuciyarta bayan ta ɓata lokaci. Miƙewa ta yi tana gunguni ta shiga cikin bayin. Turus tana kallon bayin da za ta iya kwana a cikinsa domin tsananin kyawunsa da kyan da ya yi. Saboda jaraba da safe ba ta shiga cikin bayin ba, tana tashi ta fita zuwa kicin. A maimakon ta fito ta kira a nuna mata yadda za ta yi amfani da shi, sai ta yi zaman da ta kunna can ta murɗa can. Mummy cikin damuwa ta kira Umma ta zaɓar mata doguwar riga da hijabi mai kyau. Jin shiru bata fito ba sai ta kwankwasa bayan. Jimmalo, har yanzu wankan kike? Aliyu yana jiran ki fa. Ta yi mata wannan ƙaryar. Buɗe ƙofar ta ta tsaya tare da kama murfin. Ni ban san yadda ake kunna famfon ruwa ya zo ba. Kuma na fasa wankan saboda gaskiya sanyi nake ji. Mummy ji ta yi kamar ta kife ta da mari. Zuciyarta ce ta harzuƙa ko domin mace ce mara ɗaukar raini. Ba sai ki kira a zo a nuna miki ba, amma kin zauna a cikin bayi kamar kina ɗaki? Magana da ta yi ta cikin tsawa sai ta ɓata ranta. Amma yadda ni da magaran kawai na yi rayuwata a kusa da kabarin kakata. Ta ƙarshe maganar cikin muryar kuka kamar wata yarinya. Mummy wasa mata harara ta yi, ji take da a ce daga dangin da take ba, babu abin da zai hana ba ta kai mata hannu ba.
Amma duk da haka ba ta tunanin za ta iya jurewa. Ki je ki wanka, ni ma na ƙosa ki tafi saboda zama da ke sai mara zuciya. Ta furta tare da yin tsaki ta shiga cikin bayan. Mamaki sosai kama ta gani da ta ɓata ƙaton sabulu guda ɗaya a ruwan buta. Ta buɗe baki za ta yi magana. Sai ta ga tana kallon ta tana jan majina. Mami ji ta kamar ta saka kuka saboda har hawaye sun cika idanunta. Domin abin da ta yi ko auta ne sai ta yi masa shegen duka. Tara mata ruwan ta ba tare da ta kalle ta ba. Sai ta ije mata soson wanka za ta fice. Zuciyar Jummalo fes gani yadda ta tunzura ta. Amma yadda ni da Magaran na rayuwa a kabarin kakata ne saboda ita ce kawai za ta jure halina. Dama sai ita da ta ɓata tarbiyyarki. Ni ma na ƙosa ki koma da Magaran. In ba haka ba sai kin sanya mini hawan jini. Mami ta ƙara shi maganar tare da rufe mata ƙofar. Ba wani wanka ta ba domin datti kawai ta tayar, sannan ta kwara ruwa a jikinta ta fito. Da a ce za a murza jikinta babu abin da zai hana zubar dauɗa, domin ita kanta da ta yi wankan ta san bata wanku ba. Tana fitowa Nusaiba ta shigo ta kalle ta ta ce, "Mami ta ce ga mai da kaya ki sanya." Harara ta yi ganin hakan ta saki tsaki tana mamakin rashin kunyarta. Duk da kyawun kayan bata sanya su ba, sai ta ɗauki kayan kakata ne ta sanya. "Ni ba zan sanya wannan hijabin ba," ta ce tare da ɗaukar gyalen kakata ne ta yafa. "Wallahi na yi kyau sosai, kayan kakata ne ba ƙaramin ɗaukar jikina yake yi ba. Allah sarki kakata ne, ne rashin kakata mai ƙaunata." Ta ce lokaci guda idanun da suka kawo ruwa, domin duk lokacin da ta sanya kayan sai ta ji jikinta ya yi rauni. "Mami ta ce ki zo ku tafi," Umma ta ce, sai kuma ta tsaya dariya na son kubce mata ganin shigar da ta yi. To Jummalo za a shiga boko ko ya za a yi karatu, mu je dai zuwa mu ga yadda za ta kaya. Dalla ga nan zuwa, kike kallo na kamar baki san ni ba. Ta daka mata tsawa tana watsa mata harara kamar idanunta zai faɗo ƙasa. Da sauri ta koma falo tana dariya, "Momi, kin ga shigar da ta kuwa? Yadda kika san wata tsohuwa. Ni dai kawai ta zo su tafi. Na gaji da yarinyar nan a kwana ɗaya." Momi ta ce kamar za ta yi kuka. Dadi na saukowa daga sama da nufin ya kira Aliyu sai ta murɗe ƙofa ta fito. Dariya sosai ta kama su. "Jimmalo, dan Allah ki daina shigar nan. Ki kawo kayan nan a ƙona su, mutane na gaya miki dariya za su ringa miki." "Babu wanda zai ƙona min kaya, kuma ba zan daina sawa ba," ta ce cikin rashin kunya. Mami kallon ta tai domin ta gwammace da ba ta yi wanka ba, duba da yadda ta taso da datti. "Don Allah Daɗi ku je kawai, wannan kafaffiyar yarinyar ba za ta canza kaya ba." "Ok, Umma da Nusaiba ku taso ku tafi." "Ok," suka ce tare da fara tafiya. Ganin haka suka bi bayansa har da Jummalo da take ta yanke shawarar yadda za ta gudu ta koma da Magara. Ali na zaune a falonsa yana huci kamar mesa, Daɗi ya masa sallama ya shigo. Da lokacin da ya tura masa saƙon ne ya fito yake jin kamar ya kashe kansa. Jin sallamar Daɗi ya sanya shi fitowa yana huci. "Je ka kai ƙanwarka makaranta, in ka gama mata registration ka kai ta islamiyyar su Nusaiba." Ganin da su Umma za je sai ransa ya ɓace sosai, domin ya shirya sai sun fita ya ce ta bar garin bayan ya wahalar da ita a mota, domin wani irin gudu ya shirya zai da ita. "Mu je, amma ba zan iya ɗaukar mahaukaciyar na mota." Magana ta magale masa ganin shigar da ta yi. "Daɗi, kana ganin shigar mahaukatan da ta yi? Su kansu masu makarantar ba za su ɗauke ta ba. Ganin shigar haukan nan. Wannan yarinyar makarantar mahaukata ya kamata a sanya ta." "Kai ne mahaukaci ba ni ba," ta ce masa cikin gatsale. Gani yadda yaro suka sai Daɗi ya ce masa, "Don Allah Aliyu ku je, na riga ne magana da mai makarantar, kuma kar na ji ka kai hannu jikinta, in ba haka ba sai ne mummunan saba maka," Daɗi ya ce cikin ƙosawa. Nusaiba da Umma suka shige gaba, sai auta a gaba. Dadi ya nuna Jummalo gefen Umma da take ta addu'ar Allah ya sanya gefen Nusaiba za ta shiga. Amma sai ta ga addu'ar ta bata karɓi ba, ganin haka ta yi dabarar juya mata baya ta toshe hancinta domin har yanzu wari take yi. Aliyu kafin su tafi sai da ya ƙarar da kwalbar turare domin tana shiga ƙamshin motar ya canza. Mai gadi ya buɗe masa gate ya fara tafiya cikin takaici. Yana fita daga gidan ya kashe motar ya fito. Buɗe gefen da take yi tare da finciko ta yi watsa a boot, sannan ya shaƙi numfashi mai daɗi. "Ban za ƙazamiya mara kunya, in har zan fita da ke sai dai ki ringa zama a boot." Ya ƙarashe maganar tare da rufe boot ɗin da ƙarfi. Mamaki sosai su Umma suka yi, amma sai suka kwantar da hankalinsu ba tare da tunanin komai ba. Shi kuwa yake tuƙinsa bayan ya ƙara fesa turare. Domin wani irin wari take mishi motar, jin za ta dame shi da buga boot ɗin ya sanya waƙa har suka isa. Sai da ya mula bayan sun gama fitowa ya kalli Nusaiba, "Buɗe mahaukaciyar can." Da sauri ta ƙarasa tun kafin ya gama maganar saboda tausayinta, don ta ƙara tabbatar da bashi da imani. Tana buɗe ta ta saka kuka, ta fita da sauri tana sauke numfashi. "Mugu azzalumi, sai na rama abin da kai mini." Ba tare da ya kalli ta ba ya wuce ofishin principal. Jummalo sai ta nemi guduwa, amma babu hanya, kan dole ta bi bayan su Umma.
Tana ɗora masa ashar da jawo masa jafa'i. Umma aji ta wuce da sauri don kar ƙawayenta su ganta da Jummalo. Auta ya shiga nashi ajin, Nusaiba ce ta bi shi zuwa ofishin principal ɗin. A lokacin da ta fito, kallon ta ɗaliban suke cikin tsananin mamaki, ba tare da ta damu da leƙenta da 'yan aji suke ba, ta bi bayan Nusaiba. Kaftin kuwa tuni ya shige ofishin principal ɗin. Mahaukaciya ce, in ta abu duka ake mata sannan take nutsuwa. Da zarar ta yi muku hauka, ku sanya sajin ya yi mata dukan tsiya. Ya ce wa principal ɗin da yake kallon ta cikin mamaki ganin shigar da ta yi. Ok, bari na gama mata interview sai na san inda zan sanya ta, domin yarinyar ta girma, kamata ya sanya ta a aji uku. She is illiterate, bata san komai ba, ku sanya ta a nursery one. Dariya sosai jin abin da ya ce. Ta yi girma sosai ai, domin ko primary six aka sanya ta ta girma, amma dole haka nan za mu sanya ta. In ya so sai ka ɗaukar mata mai mata darasi a gida. Tsaki da wannan bai shafe shi ba, saboda gurin shi in ta so ta mutu a jahila. Ganin haka ya juya gurin Jummalo da take ta raba idanu. Ke, what is your name? Ya mata tambayar yana kallon ta. Jin turanci ya mata, bata gane ba, domin inda an tambaye ta bata san yaren da ya mata ba ma. A mai da ni ƙauyen Damagaram, saboda ba zan iya makaranta arna ba, ta furta a gatsale tana kallon sa. I said what is your name? Kina gaya mana makaranta arna. An gaya miki ni arne ne? Musulmi ne ni, sunana Muhammad. Amma kai asara, kana arne ka sanya sunan annabinmu. Ta furta cikin takaici tana kallon sa. Ke? Na ce miki ni ba arne ba ne. Ita ka mata tsawa yana faɗin haka. To amma kake shiga arna? Ta furta hakan ganin switch ne a jikinsa. Koma ya zauna yana huce don ya rasa amsar ta zai bata. Ka gani ko? Na gaya maka mahaukaciya ce. Dole ku dage in ta muku hauka, ku yi mata shegen duka. Cewar Kaftin Aliyu, Principal ya ce gaskiya na ga alama za mu yi aiki. Sosai ma kuwa. Aliyu ya ce tare da miƙewa domin so yake bar Kaduna da zarar ya koma gida. Za ki iya karanta min ABCD da kuma 1 2 3 4? Jummalo ta da baki tana mai wani kallo ta ce kai ka san su. Dan ni ko karatun allo da na iya na sallah na yafe wa kaina saboda ba zan wahala ba. Haka kawai wani gardi ya doke ni. Mari Aliyu ya kawo mata, uban waye gardi? Da sauri ta matsa tana ƙoƙone. Kana ji ko? Ba zan koma da ita ba saboda zan iya amayar da kayan cikina. A nan zan bar ta sai kai mata tambayoyi. Amma da za ka ji shawara, ku sanya ta a nursery one. Shikenan, babu matsala. Zan yi magana da mahaifinka duk da ya tura mini kuɗin komai. Amma gaskiya bayan na makaranta dole a tura mana da wasu kuɗi domin tana buƙatar proper care. Nannies ɗinmu za su kula da ita. Yau dole a yi mata wanka sannan a yi kitso ta canza kaya. Wanne? Me? Na rantse babu wanda ya isa ya taɓa min jiki. Duk wanda ya kuskuren taɓa ni sai na raggaje masa kai. Ta furta tana ƙoƙarin ficewa. Aliyu ya sanya ƙafa ya taɗiye ta sannan ya ce good, ku yi duk abin da ya kamata. In kun kasa wanke gashin ku a aske shi kawai. Yana gama faɗin haka ya fice. Ganin haka ta saka kuka za ta bi shi. Wayyo, ba zan yi karatun arna ba, kuma babu wanda ya isa ya aske min kai. Ba zan yi wankan ba. Wayyo kaka ta ni, ki taso daga kabari, za a kashe jikarki. Ta saki ihu tana faɗin hakan. Firinsifal ɗin fitan Aliyu sai ya masa daɗi. Da sauri ya miƙe bayan ya kira nani guda biyu. Menene sunanki? Jummalo jikar ta ne. Ta furta tana hararsa. Sunanki na gaskiya nake magana da na mahaifinki. Sahiya Audi. Ta furta tare da murguɗa masa baki. Ok, Safiya Abdullahi kenan. A ɗan dakata mana, kar ka ɓata min sunana. Saboda Sahiya Audi nake, kuma kakata ne da Jummalo take kira na, saboda ta ce ranar da aka haife ni ranar Juma'a ne, don haka Jummalo za ka kira ni. A makaranta dole sunanki ne yanka za a kira ki da shi. Ni wallahi duk wanda ya kira ni da wani suna ba Jummalo ba, sai na kurshe bakin mutum da yashi. To sai ki fara ta kaina, mara kunya fitsararriya kawai. Ya ce yana hararta. Kafin ta yi magana na ne suka shigo, tsaga mu suka haɗa baki wurin faɗin haka. Kallon sa ya ce, ku kira mini Sajan Saminu, sannan wani yarinyar ku kama ta ku yi mata wanka. Ku duba kayan da zai shige ta na uniform, primary one za a sanya ta. Zara idanunsu suka yi, primary one sa? Yarinyar da ta girma haka? ‘Yar ƙauye ce, ku yi abin da na ce. Ok sir, suka haɗa baki gurin faɗin haka a tare. Kallon ta suka yi da take zara idanu, na rantse duk wanda ya taɓa ni sai na sanya kakata ta yi masa fatalwa ta lashe shi. Ta ce cikin rawar murya ganin kashedin bai sanya su fasa niyyarsu ba. Kai, this girl is smelling. Ke wace irin ƙazamiya ce ba kya wanka? Gyatumar ki ce ƙazamiya. Kafin ta ƙarashe magana ta ji an wanka mata mari. Kul, ba a zagi a makarantar nan saboda ba za ki koya ɗaliban mu rashin kunya ba. Allah ya isa muku azzalumi. Ya ji ta ce kafin ya ƙarashe maganar. Please ku je ku yi mata wankan ku tsaftace ta.
Ihu ta saka za ta fita, amma sai Sajan Aminu ya ɗauke ta cak zuwa bayi saboda wani irin ƙato ne murɗaɗɗe. Ihu ta cika makarantar tana kiran kakata ne, amma ba su kula ba har sai da suka dangana ta da bayi. A cikin kilas ɗin su Umma tana zaune ta gefen windo tana kallon ta. Umma, wace yarinya ba 'yar uwarku bace ba, saboda kamar a motar yayanku ta zo. Ba 'yar uwata bace, ban san ta ba, Umma ta ce, dan ba ta son mutane su san suna da yawan a ƙauye. Aliya koma ta ta zauna dan bata yarda ba, musamman da ta nuna rashin gaskiya. Jummalo kuwa tana ihu, amma ba su kula ta ba sai da suka fara mata wanka. Ihu da zaki kam ta yi shi har sai da muryarta ya rushe. Da ta san abin da za a yi mata kenan, da bata yarda da maganar Mummy ta zo makarantar ba. To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin wannan tataɓurza da yake faruwa a cikin makaranta. Ga dai rayuwar Jummalo kamar tana shirin gyaruwa. Tabbas masu sauraro, akwai ƙwarbaya gaba. Domin za ku iya cewa a game da wannan da daɗin labari da muke kawo muku. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, mu je zuwa masu sauraro. Bisalam, sai mun dawo gare ku, mun gode.